Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa AATV, tashar da take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye, tarihin 'yan mazan jiya, labarin ƙasashe, fasaha da Hausa da ma sauransu. Yau insha Allahu muna ɗauke da takaitaccen tarihin Alhaji Umar Musa Yar'adua, tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon Matawallen Katsina. Mai sauraro, idan wannan ita ce ziyararka ta farko ga wannan tasha, muna buƙatar ka danna mana wannan alama cewa da subscribe, tana nan a ƙasan bidiyon da kake kallo idan ka riƙe wayar ka tsaye. Saboda haka bayan ka danna ta, akwai alama mai kama haka, ita ce like, ita ma mai yatsa a sama. To ita muke buƙata ka danna mana. In kuma dama ka danna, to shi kenan, ba sai ka ƙara danna ba. Mun gode. An haifi Alhaji Umar Musa Yar'adua a ranar 16 ga watan 8 na shekarar 1953 a Katsina. Mahaifinsa Musa Yar'adua ya riƙe muƙamin minista lokacin jamhuriya ta farko, sa'annan kuma ya riƙe muƙamin Matawallen Katsina, sarautar da ya gada shi ma daga mahaifinsa, cewa da kakan Umar Musa Yar'adua. A ɓangaren karatu, Alhaji Umar Musa Yar'adua ya yi Rafuka Primary School kafin ya tafi zuwa ainihin Dutsen Ma Boarding Primary School a shekara ta 1962. Bayan nan ya tafi zuwa Government College Keffi daga shekara ta 1965 zuwa shekara ta 1969. Sannan sai Barewa College, sai kuma ainihin Ahmadu Bello University ta Zaria, inda ya kammala bachelor degree a education da kuma chemistry. Sannan a shekara ta 1975, kafin ya dawo domin ci gaba da karatun masters degree ɗinsa a shekara ta 1978. A ɓangaren aiki, Alhaji Umar Musa Yar'adua ya yi aiki a wurare daban-daban, ya kuma riƙe makamai daban-daban. Daga cikinsu ya yi koyarwa a College of Art, Science and Technology, cewa da kwalejin kirkire-kirkire da kimiyya da kuma fasaha, a matsayin lecturer. Har ila yau Umar Musa Yar'adua ya yi aiki da a matsayin member na Katsina State, a ainihin board member na Katsina State. Sannan kuma Alhaji Umar Musa Yar'adua ya yi aiki a Sambo Farms Limited wanda ke a Funtuwa a Katsina. Sai kuma daga shekara ta 1995 zuwa shekara ta 1999 ya riƙe muƙamin director na Habib Bank Limited. Sannan kuma aiki a Ludigiani Nigeria Limited, haka zalika Hamdala Holdings Limited, sai kuma Madara Limited da ma sauransu. A ƙarƙashin jamhuriya ta biyu, Alhaji Umar Musa Yar'adua ya kasance ɗaya daga cikin mambobin jam'iyyar PRP, wadda aka fi sani da People's Redemption Party, yayin da mahaifinsa yake riƙe kuma yake riƙe da muƙamin vice chairman na jam'iyyar NPN, National Party of Nigeria, a lokacin gwamnatin riƙon ƙwarya daga gwamnatin Babangida zuwa jamhuriya ta uku. Yar'adua ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar PFN, cewa da People's Front of Nigeria, kuma Wanda yayansa marigayi Manjo Janar Shehu Musa Yar'adua ya kasance ainihin yake jagoranta. Sauran mambobin wannan ƙungiya ko kuma jam'iyya sun haɗa da Atiku Abubakar, Baba Gana Kingibe, Bola Tinubu, Sabo Bakin Zuwo, Wada Abubakar, Abdullahi Umar Sumaila da kuma Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan jam'iyyar tasu ita ce ta rikiɓa ta koma SDP, wadda aka fi sani da Social Democratic Party. A ƙarƙashin wannan jam'iyyar ne ta SDP, Alhaji Musa Yar'adua ya tsaya takara a matsayin ɗan takarar gwamna a Katsina, amma ya sha kaye a wajen Sa'idu Barda a shekara ta 1991. A shekara ta 1999 ne Umar Musa Yar'adua ya yi nasarar lashe zaɓen gwamna a jiharsa. Ya kasance gwamna na farko da ya bayyana kadararsa ga al'umma. Katsina ta zama jiha ta biyar da aka ƙaddamar da shari'ar Musulunci a wannan lokacin. Yar'adua ya yi namijin ƙoƙari wajen cikawa talakawa alƙawarin da ya ɗauka cewa da baiwa ilimi muhimmanci da kuma kawo ci gaba a ƙananan hukumomi. A shekara ta 2003 ne aka sake zaɓarsa domin tenuwa ta biyu. Ranar 23 ga watan April na shekarar 2007, hukumar zaɓe ta sanar da nasarar Umar Musa Yar'adua a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi ranar 21 ga watan Afrilun wannan shekarar, cewa ya ci zaɓen da kaso 70 cikin 100 a gaban sauran 'yan takarkaru da suka haɗa da Muhammadu Buhari na ANPP da kuma Atiku Abubakar na AC. Wannan zaɓe ya janyo cece-kuce da yawa, ganin cewa Umar Musa Yar'adua yana da goyon bayan shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo na wannan lokacin. Duba da cewa yayan Umar Musa Yar'adua, cewa da Shehu Musa Yar'adua kenan, ya kasance mataimaki ga Obasanjo a lokacin mulkinsa na soja bayan rasuwar Janar Murtala. An rantsar da Umar Musa Yar'adua tare da gwamnatinsa mai ƙunshe da ministoci 39 ranar 26 ga watan bakwai na shekarar 2007. Lokacin mulkinsa, Umar Musa Yar'adua ya yi alƙawarin haɗa kan 'yan ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya domin ta shiga sahun ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki, ma'ana ƙasashe 20 na farko a duniya wanda suke da ƙarfin tattalin arziki. Daga cikin shirye-shiryen shi akwai Seven Point Agenda, shine shirin da yawa take Seven Point Agenda, da yake da manufofi da dama a ciki har guda bakwai. To sai dai kana taka Allah na tashi, wannan mafarki ba a samu kammala shi ba sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita, wannan wanda rashin lafiyar nan ya zama sanadiyar rasuwarsa. An sanar da rasuwar Umar Musa Yar'adua, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ranar 5 ga watan Mayu na shekara 2010 a Aso Rock Villa, Abuja. Lokacin rayuwarsa, marigayi Shehu Musa Yar'adua, Shek Afwan, lokacin rayuwarsa, tsohon shugaban ƙasar Najeriya cewa da Umar Musa Yar'adua ya auri Hauwa Radda Umar daga shekara ta 1992 zuwa 1997.
Suna da 'ya'ya biyu da ita. Sannan kuma ya aure Hajiya Turai 'Yar Aduwa daga shekara ta 1975 zuwa 2010 lokacin rasuwarsa. Yana da 'ya'ya bakwai da ita, biyar mata da kuma guda biyu maza. To Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya ji kansu ya gafarta masa, da mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu yi kyakkyawar cikawa. Wannan da wannan duka muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da fatan kun yi daɗin sauraron wannan shiri, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Da fatan ba za ku manta da danna mana subscribe idan wannan shine ziyarar farko. Mun gode.